Alaikum warahmatullahi yan barka da zuwa Usman Fasaha TV. A yau muna da gagarumin sanarwa a gare ku, ma'ana sabon tsari da kamfanin Facebook ya shigo da shi, wanda shine mamallakin kamfanin WhatsApp, wanda ake cewa message disappearing, ma'ana saƙo, ka tura saƙo na bidiyo ko na saƙo na murya ko na rubutu a WhatsApp ya ɓace ga baki ɗaya. So, kafin in ci gaba, idan ka waye gari kana amfani da WhatsApp ɗinka, kana shiga ciki ka tarar komai da komai ya goge, babu komai, duk wani bayani naka ya goge, wane irin hali za ka tsinci kanka a ciki? So idan kana so ka kauce, ma'ana ka kauce daga shiga cikin wannan matsala, ka biyo ni daki-daki, ka bi ni, ka kalli yadda zan koyar da kai ka kare kanka daga rasa duka wani bayanai da ya shafi WhatsApp ɗinka, kowane iri ne. So ba tare da na cika ku da surutu ko waye ba, za mu yi ƙoƙari mu shiga WhatsApp nuna muku wani hanya da za ku bi ku kulle WhatsApp disappearing ko ku buɗe shi, ma'ana ku kulla, ku yi yadda za ku kunna idan ka tura saƙo zuwa ɗan wani lokaci ya goge kansa. Idan kuma baka so saƙonnin su goge, za ka kunna. So ba tare da ɓata lokaci ba, wannan shine WhatsApp ɗinmu. Za mu shiga kamar haka. Muna shiga WhatsApp, za mu zaɓi duk mutumin da muke chatting da shi, duk mutumin da muke so idan muka yi saƙo a gare shi kawai saƙon ya goge. Idan mun tura ma da magana ko hoto, kawai da an yi wani lokaci kawai hoton nan ya goge ko bayanan su goge, ko da mutumin ya so ko bai so ba. So hanyar da za mu bi mu wannan abu shine za mu shigo wannan gurin da muke chatting. Muna shigowa gurin, sai mu zo gurin da yake ɗige-ɗigen nan guda uku. Muna latsawa, sai mu zo inda idan muka latsa ɗige-ɗige guda uku, sai mu danna abin nan view contact ɗin nan. Muna danna view contact, a nan gurin ga wani guri an sa me disappearing message. Abin da ake nufi da disappearing message shine saƙonka da ko saƙon ko chatting da kuke yi ko hira da kuke da mutum a WhatsApp, idan aka ɗau wani lokaci, nan ga me suka rubuta, idan ka kunna nan gurin, da an ɗau wani lokaci kawai za ka ga saƙon ya goge kansa, ko da ka shiga WhatsApp ko baka shiga ba, ko da wanda kuke magana da shi ya shiga bai shiga ba, kawai za ku wayi gari in duk sanda kuka koma WhatsApp sai ku ga duk maganganun da kuka yi da duk chatting ɗin da kuka yi ya goge kansa. So ta yaya ake kunna shi? Gashi gurin, kuna dannawa, kun ga me suka ce? Sai suka ce "Turn on this setting will make new message disappear from this chat after 7 days. Recipients can still save the message elsewhere." Abin da suke nufi, idan ka kunna nan gurin, ka kunna on ɗin nan, to duk chatting ɗin da muke da wannan lambas da wanda nake magana da shi, wanda na buɗe contact ɗinsa, su message ɗin, saƙonninsa ko saƙonni na musamman saƙon da nake tura masa, duk gabaki ɗaya da an yi kwana 7 za su goge kansu da kansu. Kawai zan da ga gurin da muke chatting ya koma empty, ba komai, duk ya goge kansa da kansa. Haka shi ma ta wancan wayan mutumin, shi ma zai ga babu, duk saƙonnin sun goge. Wannan abin zai iya amfani ga mutum wanda yake yin hira ta sirri. Maybe akwai wani bayanai da mutum yake yi ko da tsakaninsa da matarsa ne da baya so ko wani mutum da yake duniya ya san sirrin. So za su iya wannan tsarin duk sati in suna magana, musamman in yana nesa ita tana nesa. Idan ma kaddara ta sa wani ya ɗauki wayar su ya ƙoƙarin buɗewa, in dai an yi sati da ɗaukewa, duk komai zai goge. So wannan zai taimaka ta wannan. Amma ga wanda yake ɗalibi ne, suna karatu da malaminsa ta kan WhatsApp, ko kuma ɗan kasuwa ne yana ajiye document da bayanai na abokin kasuwancinsa, so idan ya kuskura ya kunna nan bai sani ba, duk bayanan da suke yi ko lissafin da suke zai goge gabaki ɗaya. Kaga mutum ya shiga cikin matsala kenan. Kuma majority kaddara a ce mutum baya saving, ko kuma wani yana ajiye hotuna ko bidiyo na kasuwancinsa a WhatsApp, idan ya tashi kawai ya forwarding ɗinsa zuwa wani customer Nan ma idan ya kunna nan bai sani ba, duk za su goge. So hanyar da za ka bi idan baka son ka ga duk saƙon da kake tura ya goge shine za ka danna on ɗin nan, shine ka kunna zai goge. Idan baka so ya goge, za ka danna off ɗin nan. Kana danna off shi kenan. So ta yaya ake yi? Ta yadda ake yi, ba wai in ka kunna shi kenan duk wanda ka tura saƙo zai ba, dole sai ka zaɓi mutum. Ƙaddara a ci a nan mutum na ɗaya ne, nan mutum na biyu ne, nan na uku. So idan na zaɓi mutum na ɗaya, misali mutum na ɗaya ɗin nan, so idan shi zan tura wa saƙona, to ba matsala. Ina shiga, idan na shiga, idan ina shiga kamar yanzu misali, a ƙaddara mu ɗau wannan lambar dai kawai, wannan na farkon, wannan ɗin nan, ƙaddara shi ne wannan ɗin nan kawai, bari in shiga cikinsa. Kawai ina shiga, duk wanda muke chatting da shi, in ina so in saita WhatsApp disappearing, kawai zan shigo gurin ɗige-ɗigen nan. Ina shiga in view contact, kawai sai in zo gurin, shikenan. Ina kunna, na kunna, ina kashewa, ina kunna haka, na kunna, ina kashe, na kashe. So ina fatan wannan bidiyo ta burge ku. Dan Allah ka kumanta ku je ku yi mana subscribe da channel ɗin mai suna Ababa Tech, domin channel ce mai matuƙar amfani, za ta taimaka muku wajen kawo muku ilimai masu yawa ɓoyayyu masu matuƙar amfani. So na gode, naku Usman Fasaha. Dan Allah ka kumanta da yi mana comment akan wannan bidiyo, kuma ka kumanta da sharing ɗin bidiyon nan, domin 'yan uwa suna nan da dama suna cikin wannan matsalar, yana da kyau su masu sani. Na gode, sai mun haɗa a bidiyo na gaba. Huta lafiya. Yan uwa, wannan shine ƙarshen bidiyon mu. So ina roƙon kar ka manta, idan wannan shine zuwan ka na farko wannan channel, da ka danna mun subscribe, ka latsa ƙararrawar sanarwa, dan sannan kai share ɗin bidiyon nan zuwa ga 'yan uwa da abokan arziki domin su ma su amfana. Na gode.